Gautan faɗa da hujja, ba gautan faɗa da makami ba.
Jim kaɗan bayan ficewarsa daga jam'iyyar haɗaka ta ADC, tsohon sakataren gwamnatin tarayya Babachir David Lawal ya ce bai ga ta inda shugaba Bola Ahmed Tinubu zai ci zaɓensa ba in dai ba ta hanyar maguɗin zaɓe ba. Jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa ta ce ko daga yadda shugaba Tinubu ya samu gagarumar nasara ta cika alkawuran da ya ɗauka, ya isa a ce al'ummar ƙasar nan sun sake bashi goyon baya a karo na biyu domin ɗorawa daga inda ya tsaya. Sai dai wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar NDC Mr. Peter Obi ya ce kada wani ɗan Najeriya ya sake ya zaɓi jam'iyyar ADC da waɗanda ta tsayar, domin ba za su iya cire kitsen daga wutar ba. Tsohon gwamnan jihar Ekiti Ayodele Fayose ya ce jam'iyyun hamayya sun rage wa kansu ƙarfin da za su iya kai ƙeyar gwamnatin APC ƙasa a zaɓen 2027 sakamakon gaza haɗa kansu ƙarƙashin inuwa guda gabanin zaɓe. Duka dai cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Abdullahi Lawal Dalhatu ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kansu bisa al'ada ta demokuraɗiyya. Dogaro da sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa. Tsohon sakataren gwamnatin tarayya Babachir David Lawal ya ce dukkan alamu na nuna cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai iya zarcewa a karo na biyu a karagar mulkin Najeriya. Yana mai cewa zai yi matuƙar wahala a kifar da jam'iyyar APC a zaɓen shugaban ƙasa da ke tafi, in dai har abin da ke tabbatar da nasara shine maguɗin zaɓe. A cikin tattaunawar da ya yi a jiya Litinin 1 ga wannan watan a shirin Politics Today na gidan talabijin na Channels, Babachir David Lawal ya yi zargin cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai yi amfani ne da dabarun murɗe zaɓe wurin rinjayar sauran 'yan takara, da gagarumin rinjaye zai fi kowa iya murɗe zaɓen. Idan ma'aunin cin zaɓe a Najeriya shine maguɗi, to babu wanda zai iya tunkarar Bola Tinubu a wannan fannin, in ji tsohon sakataren gwamnatin tarayyar. Haka zalika, Babachir Lawal ya soki Atiku Abubakar da ke takarar shugabancin ƙasa a jam'iyyar ADC da cewa shi ma ya iya murɗiyar zaɓe, domin kuwa a cewarsa zaɓukan fitar da gwani na jam'iyyar ADC da ya gudana sun kasance cike da maguɗi da kuma rashin adalci. Ya ce abubuwan da ya gani a zaɓen fitar da gwanin ne ya sa ya kasa amincewa da tsarin demokradiyyar cikin gida na jam'iyyar ta ADC. Babachir Lawal ya kara da cewa ɗaya daga cikin dalilan da suka sa ya fice daga cikin jam'iyyar ta ADC shine rashin son kasancewa cikin abin da yake kira da injin magudin zaɓe na Atiku Abubakar a babban zaɓen 2027. A cewarsa, ci gaba da zama cikin jam'iyyar zai sanya shi cikin wani tsari da baya goyon baya. Dangane da wannan batu na tsohon sakataren gwamnatin tarayyar Babachir David Lawal ya yi a kan jam'iyyar ta APC, ya sa muka tuntuɓi daraktan yaɗa labarai na jam'iyyar ta APC a matakin ƙasa, wato Alhaji Bala Ibrahim, domin jin yadda suka ji da irin wannan suka.
Maganar a yi maguɗi a zaɓe, musamman ma yanzu da ake ƙoƙarin yin amfani da hanyoyi na na'ura, zai yi wahala. Ta yaya za ka yi maguɗin? Idan da jam'iyyar APC na son yin maguɗi, ba za ta tsaya tsayin daka domin ganin an yi gyaran dokokin zaɓe ta yadda za a baiwa hanyar sadarwa dama, ta yadda mutane za su ga sakamako nan take da wuri, ta yadda waɗanda suka yi zaɓe za a ba su dama su ɗau abin da suka zaɓa. Idan da jam'iyyar na son ta yi haka, duk da rinjayen da take da shi a majalisa, da ta yi ƙoƙari ta yi gyara, ko kuma da ta bata yi waɗannan gyare-gyare da za su zamanantar da hanyoyin yin zaɓen ba. Wannan zargi ne na waɗanda yake sun karaya, ragwanni ne suke so su shiga takara, sun san cewa ba za su kai labari ba.
Yayin da ake ƙoƙarin tunkarar zaɓen shekara ta 2027 ga mai yawan rai, an ji bayanin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi na cika shekara 3, ya bayyana cewar ya samu nasara na cika alƙawarukan da ya ɗauka. Ya jam'iyya take kallon wannan kalamai da kuma tasirinsu ga zaɓen shekara ta 2027?
To gaskiya jam'iyya ta ji daɗi, jam'iyya kuma ta ƙara jinjina wa shi shugaban ƙasa da cewa ya yi wa alƙawuran da jam'iyya ta yi wa jama'a biyayya. Abubuwan da aka ce za a yi an yi su, duk da cewa ba a yi su 100% kamar yadda aka ce za a yi ba. Matsalar lokaci, ba a samu daman aiwatar.
Da dukkan abubuwan kamar yadda aka shirya ba, amma dai ƙoƙarin da ake yi shine a ga cewa an cika waɗannan alƙawurra da rinjaye ta yadda za a samu an sauke nauyin da aka ɗauka, kuma tana fata jama'a za su ƙara ba da dama domin a cika alƙawurran gabaki ɗayansu a kuma yi wasu sababbi.
Kamar wanne ne manyan alƙawarrukan ne wanda ake ganin an cika su, wannan zai ba da damar watakila sake ba da aron ƙuri'unsu?
To, wato sauye-sauye ko kuma gyare-gyare a inda aka ce an yi barna ko an yi abubuwa na ba daidai ba, ba lalle ne su zo wa jama'a da daɗi ba. Amma ɗaya daga cikin muhimman abubuwan da aka yi waɗanda ake ganin tasirinsu yanzu shine janye tallafi na man fetur da aka yi, wanda hakan ya sa an samu ƙarin kuɗaɗe, wanda a sakamakon hakan ya sa ake yin ayyuka da dama. An wuce maganar a ce ma'aikata na bin gwamnati albashi saboda yawan kuɗaɗen da ake baiwa jihohi, yawan ayyukan da ake yi a jihohi, yawan ayyukan da ake a asibitoci, yawan ayyukan da ake a makarantu, yawan ayyukan da ake a wasu wurare wanda suka sa masu zuba jari suke shigowa daga waje.
Alhaji Bala Ibrahim kenan, daraktan yaɗa labarai na jam'iyyar APC na ƙasa baki ɗaya. Wataƙila a iya cewa kalaman da tsohon gwamnan Ekiti Ayodele Fayose ya yi cikin shirin Politics Today a jiya Litinin kamar daɗin guci ne da kalaman Babachir David Lawal. Domin kuwa Ayodele Fayose ya bayyana irin damar da yake ganin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ke da ita na lashe zaɓen 2027, inda ya ce rashin haɗin kai tsakanin 'yan takarar shugabancin ƙasa a mabambantan jam'iyyun hamayya, musamman ma tsakanin ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar ADC Alhaji Atiku Abubakar da takwaransa na jam'iyyar NDC Mr. Peter Obi, na iya baiwa shugaba Tinubu damar sake lashe zaɓe a karo na biyu ba tare da wata tangarɗa ba. Ayodele Fayose ya ce jam'iyyun hamayya sun rage wa kansu ƙarfin ikon da suke da shi na ƙalubalantar APC ta hanyar rashin samar da cikakken haɗin kai a tsakaninsu kuma a ƙarƙashin inuwa ɗaya domin tunkarar zaɓen da ke tafe. Ayodele Fayose ya kuma ƙara da cewa akwai yiwuwar sake maimaita kuskuren da aka yi a zaɓen 2023. Yana mai tuno yadda Atiku Abubakar, Peter Obi da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma Bola Ahmed Tinubu suka fafata a tsakaninsu, wanda kuma rashin haɗewar da 'yan hamayyar suka yi a wancan zaɓen na baya shine ya baiwa shugaba Bola Ahmed Tinubu damar lashe zaɓen a wancan lokaci. Sai gashi kuma suna sake ƙoƙarin maimaita irin wancan kuskure. To amma ko yaya jam'iyyar NDC ta kalli wannan ƙalubale na rarrabuwar kai? Dr. Yunusa Tanko shine mai magana da yawun ɗan takarar shugabancin ƙasa a jam'iyyar ta NDC Mr. Peter Obi, ya kuma yi wa teburin Kowane Gauta ƙarin haske akan wannan batu.
Inda a ce muna wa Tinubu aiki ne, ba za mu dinga gudu ba ana bin mu da bita da kulli. In dai muna mai aiki ne, da mun tsaya jam'iyyar nan ta ADC, domin dama can ita jam'iyyar ta fito da karfinta, amma sai daga baya aka zo aka mata wani irin baibayi na shari'o'i na kotuna, shi yasa har yanzu ta kasa fidda kanta a cikin wannan matsala. To ka gani ko inda ba da gaske muke yi ba, ana gurin za mu tsaya, ba za mu nemi wata jam'iyyar ba don mu tsaya zaɓe. A yanzu da ake maganar nan, inda a ce mun ɗunguma mun tsaya a cikin wannan jam'iyya, tana da sharuɗɗuka har guda 13 ba a kanta. To ba wani wanda yake da hankali da zai tsaya ya ce zai tsaya da wama a cikin wannan jam'iyyar saboda yana gani kamar zai iya cin zaɓe. Ba za su yiwu ba, domin menene? Jira ake kurin in an kai wani lokaci kurin shi a zo a ballo maka wani shari'o'i da ba za ka iya fama da ita aka iya fama da ita ba. To saboda haka mun riga mun nuna alƙiblan mu gaba gabi cewa gashi muna za mu tsaya zaɓen Allah yadda, kuma mun riga mun nuna, kuma gashi ɗan takarar mu ya riga ya fito, kuma har yanzu shine kaɗai ɗan takara da fito da mataimakin shugaban ƙasa a yanzu inda ake magana.
Wai amma wasu suna ganin wai da waccan tafiya taron da kuka ɗauko za ku yi, sai suke kallon cewar da da gasken canjin ake buƙata, da bai dace a ce ku kaɗai kun ware kun bar waɗanda da kuka nemi ku ƙulla waccan amanar da su ba.
Ai mu mun hangi nesa ne ai akan bisa kan bayanin da ne na farko. Watan an yi mana tarko ne shi muka gano ya muka balle. To su kuma sauran abokan tafiyar namu ba su gano tafiyar ba har yanzu.
In ku kaɗai za ku iya hakan ku zai iya cimma garuwa?
A'a, ba zai iya ba ai. Mu dai muna neman taimako to duka kowa da kowa ya zo ya taimaka mana. Domin menene? In ka lura ai gaba ɗaya ba su da hurumin za su tsaya zaɓe a wancan jam'iyyar bisa kan dokar da ita kotu ta ba da, cewa fa ta yi duk wani matsayi da aka ɗauka na shirin shimfiɗa jam'iyyar ta gaba ɗaya duk an riga an rusa ta, kuma har yanzu ba a ce komai ba a kanta akan kotu, ba a magana ba a kotu na biyu, balle kotun koli na ƙarshe. Ka aku akwai sauran na a kaba.
Wai yanzu kana so ka ce hatta wannan zaɓen da aka yi da Ya bawa shi Alhaji Atiku Abubakar nasara da kuma waɗanda suke yin takarkaru a matakai daban-daban, kana so ka ce wai duk ana yin sa ne ba bisa ka'ida ba?
Duk a matsayin inda kotu ta ɗauka cewa ta yi ai duk jami'o'in da suka fito suka yi tafiyar ita ADC ɗin gaba ɗaya an ruguza ta. Ka je ka duba cikin takarda, yana nan a rubuce. Saboda haka kamar ka hau kan itacen gwanda ne, ka hau wata da ƙarfi za ta iya faɗuwa. To a cikin abin da ake ciki kenan, ka je ka bincika ka gani. To shi yasa muke zo mu ƙoƙarin mu faɗakar da mutanen mu su fahimta abin da ake ciki. Har yanzu mutanen mu su fahimta ba ne kuma ba su gaba. Jam'iyyar kanta gaba ɗaya an riga an cata a cikin wani irin matsala. To shi yasa mu muka swoop muka koma jam'iyya kafin a zo a tafi da mu a cikin wannan ruwan da zai iya gama gari da zai iya ɗiban kowa da ba sani ba.
Mai magana da yawun Peter Obi kenan, wato Dr. Yunusa Tanko. Sai dai wannan na zuwa ne a daidai lokacin da Mr. Peter Obi ke yin jan kunne ga 'yan Najeriya da cewa kada su kuskura su zaɓi jam'iyyar ADC ta Atiku Abubakar, domin kuwa babu wani abu da jam'iyyar za ta yi wa talakan ƙasa face ciko a tudu. Hakan ce ta baiwa guda daga cikin masu taimakawa Alhaji Atiku Abubakar ɗin a kafafen yaɗa labarai dama, wato Sharfaddin Kantin Kwari, domin bayar da kariya akan wannan ƙalubale da aka jefe su da shi.
Wannan maganganun kusan 'yan Kwankwasiya ne suke yi, wanda muke zargi 'yan kwangila ne, wanda mu da za su burge mu da su je su karɓo katin jam'iyyar APC. Wannan shine za su fi burge mu, shine za su tabbatar cewa su 'ya'yan jam'iyyar APC. Amma duk wannan aikin da suke aikin tsoro ne. Sun tafi suna yi wa Tinubu aiki, sun je sun karɓo kwangilarsa. Kuma ina so mutane su san cewa abinda ma mu a yanzu ya fi damun mu, irin yadda abin da zai baka mamaki, abin takaici, a ce wai mutanenmu 'yan arewa a dinga amfani da su kawai wai saboda tallan a ce a zaɓi Peter Obi. Ɗaya daga ciki akwai wanda ya ce yaron Kwankwasa ne, ya ce ko Peter Obi shi sai sun zaɓe shi, wa iyazu billahi. Bayan nan kuma jiya da abin da muka tashi, yaran 'yan Kwankwasiya sun fito. Sai aka ji Shehu Usman Dan Fodiyo da duk wanda yake arewa, babu wanda bai amfana da zuwansa ba, babu wanda musulunci ya ƙaru da shi fiye da kowa. Amma kawai saboda wani ɗan siyasa wanda ya taho daga ƙauyen Madobi, shi kaɗai sinkin fakitin, kuma buƙatarsa ce ba buƙatar al'umma ba. Kai ka san cewa wannan takarar da Kwankwaso yake yi takara ce ta gangan, takara ce kawai an je an ɗauko ta ne yadda za a zo a ƙara raba kan al'ummar arewa, a ƙara taimakon Tinubu. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Don haka mu muna kira ga al'umma masu hankali su tsaya su nutsu, kuma duk ɗan takarar da zaka zaɓa ka san wa zaka zaɓa. Yau dai ka ga me Tinubu ya ma, yau ka ga me, kuma ka san tarihin Obi, domin babu wanda ya zalunci mutanen arewa ya cutar da su yana gwamna irin Peter Obi. Don haka ina so in ƙara tabbatar ma wasu wayannan mutanen yan Kwankwasiya kiyayyar al'ummar arewa, domin duk abubuwan da suke yi yanzu ba wani abu da za su nuna ma cewa su kawai in baka son Kwankwaso to kawai ba mutumin kirki ba ne. Yau ina ne tabbatar ma ko kiyayyar da kaga suna nuna wa gwamnan Kano, suna nuna wa gwamnan Kano ne kawai saboda ya kiyaye wa Madugu biyayya. A'a, ba zancen waye wa mutanen Kano aiki suke magana ba. A'a, wai su a lissafin su yi wa Madugu biyayya shine yin aiki. Kano gari ne na mutane masu hankali, masu daraja, wanda suka san me suke. Ba wani mai hankali da zai ajiye Atiku ya ɗau Obi. Ni na sani.
Amma Sharfa, kamar ku me madogarar ku na cewar su Kwankwaso da Peter Obi ba takarar kansu bace ba, takarar jam'iyyar APC ce?
To ai ko haɗakar da ake da suka ce akwai rigima, akwai rigima, ƙarya ce, babu wata rigima. Ku ne kuka haɗu mutum 10 za ku yi tafiya, kuka yi amana, kuka rufe ƙofa, ba a yi wa kowa laifi ba. Daga fara tafiya mutum biyu suka zame suka fice ta wata ƙofar, daga baya kuka ji su a wani waje. To wa'annan kaga mutane biyun ai kaga cin amana suka yi. Kuma mu muna zargin tun shigowar Kwankwaso dama da ya shigo yana fita, kuma yanzu baka ga mun zauna lafiya ba, abubuwa suna tafiya yadda ya kamata. Don haka mu muna gaya wa mutane cewa wannan lokaci lokaci ne da mutanen Najeriya 'yan arewa za su fito su zaɓi mutanen da za su zo su taimake su, su dawo musu daga wannan matsalar tsaron da aka jefa mutanen.
Sharfaddin Kantin Kwari kenan, mataimaki na musamman ga Alhaji Atiku Abubakar akan harkokin yada labarai. Amma duk da irin wannan dambarwa da take ci gaba da wanzuwa a siyasar ƙasa baki ɗaya, tambayar anan ita ce, shin mai talakan ƙasar nan ya kamata ya yi domin nemar wa kansa mafita a zaɓe mai zuwa? Wannan ita ce tambayar da muka miƙa wa masanin siyasar nan kuma malami a Jami'ar Bayero, wato Farfesa Kamilu Sani Fagge, ga kuma abin da ya ce mana.
Menene manufar masu takara? Ma'ana, akwai matsaloli da suka addabi Najeriya, suka addabi 'yan Najeriya, wanda kowa ya san su, kama daga matsalar tsaro zuwa matsalar talauci, ta yunwa, ta rashin aikin yi, matsalar hauhawar farashi da dai sauransu. To kamata yin su masu zaɓa su lura da wane ne ko su wane ne suke da manufa wacce za ta tunkari wa'annan matsaloli. To a rashin manufa, a rashin kudiri, shi sa kake ganin 'yan takara suke mai da hankalinsu ga kalaman ɓatanci a junansu. To idan ku har masu zaɓe suka biya ta wannan, to za su tashi a tantal bateti ne, ma'ana za a iya zaɓen kuma shugabanni su zo ba su da wani ta ajanda, wata manufa da za su wa 'yan ƙasa aiki. Don haka sai a ƙare gwamnatin ba a musu komai ba.
To kenan za a iya cewa kamata ya duk wanda suke ƙoƙarin danƙa masa amanar ƙuri'unsu je masa da wani abu ingantacce, ko da a rubuce ko kuma ta baka da baka. Ya dace su al'ummar a ce suna bujiro da irin haka?
Ai shi ne ma muhimmin abin da ya kamata su yi. Da duk mu 'yan Najeriya tuntuni mun sauka daga wannan ƙadami na 'yan siyasa suna kalaman ɓatanci. Muna zaɓen mutane ne masu manufa wanda za su mana. Da tuni mun wuce halin da muke ciki a yanzu. Don haka 'yan masu zaɓe abin da za su mai da kan hankali a kenan, su nuna musu mu ba wannan muke so ba. Idan kana so mu baka ƙuri'an mu, me za ka mana wannan matsaloli? Mutum ya fito da matsalar. Idan ya fito, in suka zaɓe shi, idan bai yi ba, suna da zaɓi nan gaba su canza shi, domin kamar ciniki ne ake yi tsakanin masu zaɓe waɗanda suka tsaya takara. To inda ana yin haka, da tuni tsarin gwamnatin da demokaradiyya za ka ga tana wa mutane aiki.
Farfesa Kamilu Sani Fagge, masanin harkokin siyasa kenan daga Jami'ar Bayero da ke nan Kano. Da fatan Allah ya kyauta. Da wannan kuma bari mu dawo nan jihar Kano domin jin irin wainar da ake toyawa. Jihar Kano da har yanzu wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar APC mai mulkin jihar ke ci gaba da yin jan hankali ga gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda suke ganin idan fa ba a yi gyara ba, to ba lallai a haifi ɗa mai ido ba, kamar yadda muka ji ta bakin Bashir Sata Kabo.
A matsayinmu na 'yan jam'iyyar APC, musamman ɓangaren Remi Asiwaju Bola Ahmadu Tinubu, dole ne fa a ringa kallon ka ana gaya ma gaskiya, saboda mu ba zai yiwu a ce mu da jam'iyyarmu muna siyasa grassroots ba kuɗayayyu ba ne mu, a ce a zauna a zira ma ido duk rigingimu kai ta tara su a cikin jam'iyyar nan. An tsaye da 'yan takarkaro majalisar tarayya marasa kyau, an tsaye da wani sanata mara kyau, gashi yanzu ministry ministry suna zuwa suna jawo maganganu. Yanzu ma'aikatar ƙasar nan da safiyo ko kwamishinan ƙasa ne ko ma'aikatan ƙasa ne suka je wannan yanki na ainihin Kuyanta Inna Kuyanta Sidi wajen Kashim ɗin nan can ta tafi har Marwan ɗin nan. Kaga mai girma gwamna, wannan yanke yanke da ake wa talaka, shi talaka a ina zai samu ya dinga siyan inda zai zauna ne? Awon gwamnati talaka ba iya siya yake ba, ba iya bashi kuke ba. In an yanka filayen nan, ina ake zuwa ake ba talaka? Ko wanda suke kusa da kai ba iya ba su ake yi ba. A zo a ringa yin abubuwa na wanda suke ana neman a bautar da mutane kamar mulkin soja, kamar mulkin da ba mu kwaci yanci ba. To mu wannan harkar, wallahi mai girma gwamna, dole ne a madadin jam'iyya ta ƙasa da masu son ci gaban jam'iyya, da kai da ɗan majalisar jiha na Kumbotsan nan da ɗan majalisar tarayya na Kumbotsan nan, dama ɗan takarar sanata na Kano Santaral ya san ba zai ci ba domin mutane ba za su yi shi ba. To kai da ake tunanin za a yi ka ake so a lallaba, na rantse da Allah ka taka wannan rigingimu da suke akan talaka da jam'iyya burki. In ba haka ba, wallahi akwai matsala a cikin jam'iyyar nan.
Kana ɗaya daga cikin waɗanda suke da filaye a wannan gurin ne?
In ba na ɗaya daga cikin wanda suke da filaye, ana iya ba talaka awon gwamnati ne ko yana iya siyan awon gwamnati?
Amma ya aka yi ba a ji mutanen da ke wurin sun zo sun koka ba?
So nawa ana jin sa an yi shiru, da an ce za a dakatar da awon nan, yanzu an zo an ci gaba. Mai girma gwamna, ai ta jawo ma rigima, ba a gama da waccan ba a ɗauko waccan. Ba fa soja ne zai zo ya faɗi sakamakon zaɓe ba, hukumar zaɓe ce. Saboda haka wannan rigingimun da suke faruwa, mai girma gwamna, sun yi yawa, ba kyauta ba sadaka, kuma na hannun mutanen ma a ringa bin su ana burkiɗe su.
Bashir Shata Kabo na wannan batu ne a lokacin da muka jiyo ɗan takarar sanatan Kano ta Kudu, wato Honorable Kashim Ibrahim Batayya, yana bayyana irin fikirar da jagoransu Injiniya Rabi'u Kwankwaso ke da ita, wadda ta sa kusan dukkanin masu faɗa a ji a siyasar jihar Kano sai da suka taka bayansa kafin su miƙe a tsaye.
Kana da wata idea fiye da idea Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso? Duk wanda yake siyasa a jihar Kano, kamar yadda ya faɗa ran nan, yaransa ne na siyasa daga 1999 zuwa yanzu. Shugaban ƙasar Najeriya ma ya sa jar hula, Buhari ma ya sa jar hula, Atiku ma ya sa jar hula, dan aƙida da ra'ayi da idea. A wannan yankin bana mantawa lokacin da mai girma Rabiu Musa Kwankwaso izo a Tiga kawai sai da je izagaye wannan filin, ice za a mai da shi gidan zu. Ije shi izagaye Nigerian Law School, ije shi izagaye Tiga Dam, ya je shi ya samo Turawa ƙwararru masana wanda suka yarda cewa za su samar da wutar lantarki a Tiga. Aka samo ƙwararru mutane da suka sanya za a inganta noma a jihar Kano, musamman a yankin Kano ta Kudu. Ta haka ɗora za mu ga shine zai zo yi mana alƙawari daga sama har ƙasa, haka za mu zo mu dire. Ba ni ne a matsayina na sanata zan zo ce zan muku kaza, zan muku kaza, dan majalisar tarayya ce zan yi kaza, zan yi kaza, dan majalisar jiha ce zan yi kaza, zan yi kaza. Ba haka Kwankwasiya take ba. Kwankwasiya aba ce guda ɗaya dunkulalliya.
Honorable Kashim Ibrahim Batayya, ɗan takarar sanatan kudancin Kano a jam'iyyar NDC. Don muka sake lekawa jam'iyyar APC kuwa, shugaban gamayyar ƙungiyoyin magoya bayan Malam Ibrahim Shekarau, wato Kabiru BBC Dala ne yake jawabin godiya a yayin da ƙungiyar magoya bayan Sardaunan Kano ta ƙaramar hukumar Dawakin Kudu suka kai masa ziyara a ofishinsa.
Jagoran ku, jagoran karamar hukumar Dawakin Kudu, Alhaji Rabiu na Gogo Gano, mutumin kirki mai kyakkyawar mu'amala, da shi da mai girma DG namu Dr. Umar Mustapha mai Munsuleta, wanda tun da yake a harkar tafiya mai girma Sardaunan Kano baya kasala, kuma duk abin da za a yi don kare mutuncin Malam Ibrahim Shekarau sai inda karfinsa ya kare. Sannan ina so in gaya muku ga ɗan takararmu nan Alhaji Abba Makama Gano, wanda shine ɗan takararmu na majalisar tarayya a ƙananan hukumomin Dawakin Kudu da Warawa, domin mutumin kirki ne mai kyakkyawar mu'amala. Duk jawabai sun gabata. Na farko, a ƙara godiya ga mai girma jagora na ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, mai girma Ali Rabiu na Goggo Gano, mutumin kirki kamar yadda na faɗa, kuma duk saƙon da ya faɗa kun faɗa, kuma da izinin Allah zan gaya mai girma Sardaunan Kano. Sannan ina so in gaya muku jam'iyyar APC tun daga sama har ƙasa babu sofa ne, mu fito mu aiki domin nasarar jam'iyyarmu. Nasarar jam'iyyarmu shine kare mutuncin shugabanninmu. Kowa ya sani mai girma gwamnan Kano yana abin da ya kamata, yana aikin alheri a jihar Kano. Ga kuma ya samu mutumin kirki, abokin aiki, mai girma Sardaunan Kano, wanda ya samu dama ya taimaki al'umma. Kai ko 'yan adaidaita sahu da ake amfani da su a jihar Kano, ya kamata al'ummar jihar Kano su yi godiya ga mai girma Sardauna.
Kabiru BBC Dala, jigo a tafiyar gidan Sardaunan Kano. Har yanzu dai muna cikin jam'iyyar ta APC, inda a wannan karan zamu leka cikin karamar hukumar Tarauni. Karamar hukumar Taraunin da muka jiyo guda daga cikin dattawan jam'iyyar APC, Alhaji Talla Muhammad Mai Unguwa, a yayin da suka gudanar da wani taro domin miƙa godiya ga tsohon ɗan majalisar tarayya, wato Honorable Hafiz Kawu Tarauni, bisa tagomashin da ya yi musu a lokacin bikin babbar sallah.
Muna gode wa wannan yaro matashi mai mutunci, mai taimako, mai girma Hafizu Kawu Tarauni.
Dan aljanna.
Abubuwan da yake wani karamar hukuma daga shekara kusan 6 zuwa 7, abin da ke wani karamar hukuma, ko mutum yana so ko mutum baya so, dole a gode wa Hafizu.
Gaskiya ne.
An da ana ganin cewa dan ina kan mukami ne ko yana mulki ke yi, to yanzu baya kan mulki na zaɓen karamar hukumar Tarauni. Abin da yake yi wa mana a mu karamar hukumar Tarauni, Allah yana fara biyan sa tun kama ji lahira. Dole mu gode wa Hafizu. Kuma yan jam'iyyar mu na karamar hukumar Tarauni har yanzu suna da uba.
Gaskiya ne.
Wannan shine Hafizu Kawu Tarauni. Mu ma iyaye muna gode masa. Ko muna fata duk abin da yake so duniya da lahira Allah ka bashi.
Amin ya rabbi.
A Tarauni ne, a Kano ne, a ƙasa ne yake so, ko a ina yake so, Ubangiji Allah ka bashi. Da haka muke so dama ba za a gane wato matsayin mutum da mutuncinsa ba, amma ba za a gane ba sai wani ya zo ya yi karambani. Duk yan ƙaramin kuma Tarauni, wannan shanu da aka bayar ga sunan narka narka, ga sunan labari bane dama duk shekarar duniya haka ake yi. Ya ba da kuɗi maƙudai, ya ce a bewa wayannan esco. Kano, Kano, Najeriya, Tarauni, Tarauni, kuna na baji sosai. Tarauni, Tarauni. A ƙarshe ina godewa Hafizu Kawu.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Alhaji Talle Mai Unguwa kenan, guda daga cikin dattawan jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Tarauni. A madadin 'yan uwa abokan aiki Salisu Baffayo, Adam Suleiman da kuma Murtala Abdullahi Dan Sudu. Sai Umma Suleiman da ke tace shirin domin ku ji shi tsaf kamar yadda aka saba. Dukkaninmu ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango. Sunana Abdullahi Lawal Alhatu nake cewa mu kasance lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.